Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin So don Rayuwa, kashi na huɗu. Don haka cikin zaƙuwa da son sunan kowaye, ɗaya daga cikin manyan ma'aikatan ya miƙe tare da faɗin, "Waye wannan ɗin? A ina yake? Menene sunan kamfanin nashi?" Sake miƙewa tsaye ta yi tare da cewa, "Sam sam baya zaman Najeriya, yawon zagaye ƙasashe kawai yake, amma mahaifarsa Lagos ne, yana da uba da uwa." Isha da tun da aka soma maganganun bata ce komai ba, ta miƙe tare da faɗin, "Ki ba mu cikakken bayani game da kamfanin." System nata ta buɗe tare da furta, "People Teach Group of Companies," inda duka jerin waɗannan companies ɗin suke ɗauke cikin ƙarƙashin inuwarsa, kamar People Teach Constructions, People Teach Agri Industries, People Teach Pro Channels, People Teach Pharma Industries, People Teach Mining Mills. Ya tara wasu maƙudan shegun kuɗaɗen da shi kansa bai san iyakarsu ba. Bai taɓa aure ba a yanda na gani, matashi ne da ke juya masu gidan rana, wanda ya cika ya tumbatsa a fannin arziki. Yana da lasisin zaman kowace ƙasa, domin kowa so yake ya ga ya haɗa hulɗa da shi. Sai dai an ce baya da kyau akan kasuwancinsa. Don kar ku manta na ce muku shi ɗin he is a monster ne. Ta yi maganar da turawa Isha system nata domin sake duba jadawalinsa. Wani kalan ɗaukewa ta ji numfashinta na ƙoƙarin yi, sakamakon tozali da idanunta suka yi mata da wannan matashin da daren shekaran jiya suka yi karo da shi. "Tabbas shi ne," ta furta ba tare da ta san kalaman sun ƙwace mata ba, wanda ya sa duka ma'aikatan suka zuba mata idanu. Matsewa ta yi tamkar bata ga irin kallon da suke binta da shi ba, don haka ta aro jarumta ta yafa wa kanta, tana miƙewa hannunta riƙe da iPad nata tana mai furta, "Daga yanzu zan fara binciken cikakken sirrinsa, don haka kowa ya koma bakin aikinsa, ladies and gentlemen." Tare suka fita da Julaila, ta raka ta har wanga memen ofis nata. Dan sake rusunawa Julailan ta yi gaban Isha, tare da cewa, "Madam, don Allah ki haƙuri, kar ki sa komi a ranki, please. Ki forget na komi da ya faru kum." Ɗan rausayar da kanta ta yi tare da faɗin, "Whatever Julaila, I need space, don Allah, kada a bar kowa ya shigo nan, ina da buƙatar hutu, please." "Ok madam, insha Allah." Daga nan ta fice a ofis ɗin domin fara abin da ta sanya su. Ita kuwa tun da ta zauna da iPad ɗin da ke hannunta take ta faman kutse-kutsenta, nan ta ringa search na duk wani abu na wannan gayan ɗin. Domin kuwa ta ci alwashin insha Allah bai isa ganin bayanta ba. Lafiyayyun manyan motoci ne babu kalan da babu irinsu, Black Bentley Range Rover, Rolls Royce Dawn, baƙaƙe wulik da su ke sharara uban gudu saman shimfiɗaɗɗiyar kwaltan, wata na bin wata har guda biyar cif a jere. Duk inda suka ratsa suka wuce, sai kaga an bi su da kallo, domin kuwa kallo ɗaya zaka ma motocin kasancewar sabbi ne daldal, maybe ma yau aka fara hawansu. Wanda hakan ke jefa kokonto cikin wasu zukatan al'ummar na tunanin kowaye mamallakin motocin da babu cikakkiyar nomba a jiki kamar ta kowanne abun hawa, sai wasu takaitattun haruffa da kuma lambobi da suka zo a jere da ta sauran kowace mota da ke bin 'yar uwar ta jeren. Wanda kai tsaye hanyar kamfanin Ethereal Creation Joints suka nufa. Tun daga yanayi na gudun tashin hankalin da motocin ke yi, ya saka security da ke bama kamfanin tsaro miƙar da manyan bindigunsu, suna ma motocin alamar su dakata. Escort ɗin da ke cikin sauran motocin ne suka fara durowa ɗaya bayan ɗaya, suna cire hancinan nasu bindigun sama. Don haka su ma na cikin kamfanin suka sake zaburowa, duk da sun jijjiga da ganin waɗannan ɗin, don har da ma waɗanda ba 'yan ƙasar ba. Shi kuwa mamallakin motocin aƙalla sai da ya kwashi wasu mintuna kafin cikin azama da zafin nama wani sulɗaya ɗaya ya isa ga motar da ke tsakiyar biyar ɗin nan mai ƙirar Bentley da duka ƙofofinta suke a kulle. Ya yi knocking bakin gilas na car ɗin tare da wata magana cikin cakuɗaɗɗen wani yare, kafin ya ɗan zuge gilas na car ɗin kaɗan ba da yawa can ba. Kafin shi kuma wannan soldier ɗin ya zagaya ɓangaren mai zaman banzar motar, ya buɗe ƙofar yana ja baya cikin girmamawa don ba wa mamallakin motar damar fitowa. Sai da ya ɗebi wasu sakanni masu ɗan dama kafin faraƙal ɗin ƙafarsa ta fara fitowa cikin wani almurin kyakkyawan black ɗin takalmi ƙirar kamfanin Hermes na ƙasar Syria. Sai ɗaukar idanu yake saboda tsananin kyau da tsafta, wanda ya bayyana kalan dollars ɗin da ya lasa kafin a mallake sa. Sai dai ya sake ɗaukar wasu sakanni kafin ya sanyo dukkanin jikinsa zuwa waje, yana tsayewa kan digadigansa. Kyakkyawar farar fuskarsa mai cike da wani irin ƙwarjini da haiba da cikar zati a ɗinke tsaf, babu alamun fara'a ko kaɗan tattare da ita, wanda ma yake kamar a fusace ya fito ɗin kuwa.
Saurin mai da eyeglass ɗin da ya sanya domin tare rana ya yi, sakamakon ranar da ta ɗauke idon nasa, wanda ƙwayar cikinsu take nan tamkar gwal aka jefa aka ɗinke. Ya subhanallah, domin kuwa iyaka ɗan zare gilas ɗin da ya yi, sai da tsakanin ƙwarjinin da suke cike da idanun suka dake ni. Wannan ƙwarjinin da a kullum yake lulluɓe da yanayin da ya gama riga da ya zama jinin jikinsa, wato zafin kai. A yadda yanayi na ƙamshin da jikinsa ke fitarwa kuwa, ya sa koya ya kai kusa da shi, kana iya shakar daddaɗan ƙamshin turarensa da ba lallai ka gane ainihin wanne irin turare ba ne, sai dai yakan sanya natsuwa ga duk wanda ya shaƙe shi, ya kuma ƙara ƙwarjini ga ma'abocin ƙamshin. Duka hannayensa suna zube ne cikin aljihun trouser ɗin da ke jikinsa, sai riga armless ɗin da ya sanya yana ɗora jaket saman armless ɗin irin mai hular nan, amma kuma pickup ce a ta cikin kafin ta sanyin ta biyo baya. Tun daga kan yadda aka tsara ginin companies ɗin da yake kalla cikin nazartan komi a mizani na hankali da nisan tunani. Su kuwa escort nashi, ko na ce samudawansa da suke kame cikin shirin amsar ko ta kwanar karɓar umarni daga gare shi suke. Iska ya ɗan furzar mai zafi kafin ya fara taku zuwa jibgegen gate na kamfani. Don haka ya sanya mutum biyu da ke cikin su take masa baya. Biyu na saurin yin gaba tamkar masu masa jagora. Sauran kuma suna sake baibaye wajen don ba shi cikakkiyar garkuwa. Kai tsaye inda securities ɗin suke ya nufa cikin wani kalan tafiyarsa da ya fi kama da sarauta. In ba sarauta ba kuwa, to lallai zafin kai ya gama zama a wurin malam. Wani matsiyacin kallo ɗaya ya musu kafin cikin yaren English ɗin da shi kansa yake kamar ba yaren yake ba, ya nuna musu ID card nashi, yana cewa idan suka yi wasa duk sai sun rasa duk wata offer ta aikinsu. Yana cewa idan kuma kaf cikinsu akwai wanda ya isa dakatar da shi daga shiga kamfanin, to bismillah ya zo. Don haka tun daga sunan shi kaɗai da suka kalla suka wani kalan sara masa, suna ƙasa da kawunansu suna neman afuwa. Da ƙafarsa ya yi amfani wajen takawa har zuwa cikin shahararren kamfani, wanda kaf ma'aikatan suka firfito, domin suna kallar komi ta hanyar cameras ɗin da duka ke ɗauke da sassuna na industries ɗin. Kowa ya shiga bi da wani lalataccen kallo, kafin cikin wani kalan lalataccen sauti, shi ma ya ce da su, "Ina mai masana'antar take?" Don haka Julailan ce dole ta miƙe tana ce da shi tana natural 2N floor. Ba tare da ya sake bi ta kan kowa ba, direct ya nufi deposit living room ɗin da aka ce da shi tana ciki, wanda ya sanya duka ma'aikatan wani kalan zaro idanuwansu waje suna dafe ƙirji. Kafin a wani kalan mugun tashin hankali, Julailan da ta san kowaye shi ta furta, "Ku dakatar da shi, shi ne Samir Utuman Kampalas," da ƙarfin da ya karaɗe duka industry ɗin. Wani irin tsayawa suka yi cak gaba ɗayansu kamar waɗanda aka yi ma bishara da suna ƙara tako ɗaya bom ne zai tarwatsa su. Cikin wani irin rikitaccen kallo duk suka juya suna duban Jamila Auwalu Nasib da ta yi maganar cikin tashin hankali. Sai dai ganin sun tsaya ne, isa ita ma take yi musu duba irin na mamaki da kuma alamar tambaya a saman fuskarta. "What the hell are you waiting for? Cewa fa ne ku dakatar da shi daga shiga wurin Madam Isha." Ta yi maganar a tsawace, ita sai yanzu ma da ta sake magana ta ga irin matsanancin tashin hankalin da ke fuskokinsu, sai kuma ta ji jikinta ya ɗan yi sanyi, don ta fahimci dalilin tsayawar nasu, tunda har ta furta musu waye shi, wato Samir Utuman Kampalas. Dole su jijjiga su kuma kasa aikata komai ko don su tsira da ayyukansu da mutuncinsu. Sunansa suna ne da ke jijjiga hantar cikin manyan 'yan kasuwa na duniya. Haka zalika sunansa wani irin suna ne da kowa ya san da shi, masoya da maƙiyansa, kuma ko da sunansa aka furta, take jikin maƙiyansa kan hau kyarma, bare kuma a furta yana wuri. Sunansa ya yi wani irin shahara fiye da yadda fuskarsa ta yi, domin ɗaiɗaikun mutane ne suka san cikakkiyar fuskarsa. Ɓoye fuskarsa kuma da yake wannan kuma wani irin ra'ayi ne nashi na daban. Kwance take cikin yanayi na kwanciyar hankali cikin living room ɗin, idanunta a lumshe, ta miƙar da santala-santalan ƙafafunta saman doguwar kujerar da take kwance, ta yi hugging na matashin kujerar irin tightly ɗin nan. Wani irin azababben ciwon kai take fama da shi, shi yasa ta kwanta don ta ɗan samu relaxing kafin ta ci gaba da ayyukan da ke jibge suna jiranta. Lokaci guda ta ji doorbell tare da kuma alamar buɗe ƙofar living room ɗin da kuma jin taku a nutse ana tahowa ciki. Da yake bata fara baccin ba, shi yasa ta iya jin ƙarar takun. Mamaki ne ya ɗan kama ta, sai kuma ta jiranta ya ɗan ɓaci saboda ita ta riga da ta sanar ma Jamila kar kowa ya shigo, muddin ba wani abu ne mai muhimmanci ba, saboda hutawa za ta yi. Kuma ko da abu ne mai muhimmanci sai Jamila ta fara sanar da ita sannan. Amma takun da ta ji da kuma wani rikitaccen kamshi da ya karaɗe living room ɗin ya tabbatar mata da ba Jamila ba ce. Hakan ya sa ta ware fararen idanuwanta a hankali tare da miƙewa tsaye daidai lokacin da shi ma ya bayyana. "Oh, what the fuck? Jamila, menene ya fa?" Sauran kalaman suka tsaya a makoshinta sakamakon idanunta da suka sauka a kansa. Ya yi tsaye harɗe da hannu a ƙirji yana yi mata wani irin duba, duk da bata fahimci duban da yake mata ba sakamakon shirt ɗin da ke fuskar nasa.
Who the hell are you and who let you in? Ta faɗa ba tare da ta iya controlling na fushin da ta ji yana ƙara taso mata ba. Wani irin tsit room ɗin yayi kafin ya wani irin nodding kansa. A kaf rayuwarsa da wannan kalmar ya taso, ana yi masa wannan tambaya na waye shi, sai dai baya taɓa buɗe baki ya bada amsa. Domin kafin ya bayar, sunansa ya ziyarci kunnen mai tambayar. Saboda haka yanzu da ta yi masa tambayar, sai ya ji ta zo masa a wani kala daban, kamar ba yadda ya saba ji ba. Bai ce da ita komai ba, cike da izza sai da ya karasa saman ɗaya daga cikin expensive luxury sofa da ke a jere wurin. Ya zauna kafa ɗaya kan ɗaya, lokaci guda yana zare shade ɗin da ya yi ma idanunsa shamaki da duban tsakiyar nata idanu. Samir Utuman Kampalas, sai dai an fi ganewa idan na haɗa da Monster, sunan da aka laƙaba min ta ƙarfin tsiya a duniyar kasuwanci. Ya wani ɗan taɓe baki irin he doing scare ɗin nan. Anyway, kallon da ake min kenan, kuma hakan nake. Get out! Ta faɗa don zuwa yanzu ya gama ganar da ita wane ne shi ɗin. Tsaurin idanunsa take gani da har ya iya kawo ma kamfanin ta ziyara, bayan burinsa ya ƙwace kamfanin ya siya shi ta ƙarfin tsiya. Dalilinta na cewa ya fita kuwa shine ranta ya gama ɓace, ba ta so zaman ya kai su wani mataki daban. Shi yasa domin gudun kada ta faɗa masa mara daɗi, salin alin ta ce ya fita, don kuwa so yake ya ga ya tada Isha Sweetie, da hakan ba zai musu kyau ba gaba ɗaya. Wannan Ishan gabansa ba Sweetie ba ce, domin muddin Sweetie ta farga, tafiyar ba zai yi musu daɗi ba. Wow! Haka ake tarbar baƙi a naku kamfanin da kora? Ya faɗa cikin wani irin low voice yana dubanta. Baƙin mutunci su ake ma tarba ta mutunci, amma baƙin da suka zo da tsiya, tarbar su ake ta yaren da za su fi ganewa. Ta ba shi amsa kai tsaye tana gyara tsayuwarta tare da harɗe hannunta don ganin inda draman ɗin nasa zai ƙare. Lallai ba shakka na ga alama, sai dai ba wannan ya kawo ni ba, domin na zo ne na mallaki wannan kamfani ta salama da mutunta juna, sai dai ganin tarbar da aka yi min ya sa na canza shawara. Ya yi maganar yana miƙewa tsaye tare da ƙarisawa dab da ita har suna iya shakar numfashin juna. Ki rubuta ki ajiye, ni Samir Utuman Kampalas zan mallake wannan kamfanin ko ta halin ƙaƙa, ko da kin shirya ma hakan ko baki shirya ba. Wani irin karkata kanta tai tana dubansa cike da haushi domin ya ɗan kera ta tsayi. Da kyau, Mr. Playboy, fatan nasara, amma ka sani za ka yi shirin yaƙi ne da Isha Kaltum Jaddis aka Sweetie, saboda haka ka shirya shiri mai kyau kuwa, don ba ƙaramin yaƙi ka taro ba. Ta ƙare maganar tana sakin wani shu'umin murmushi, don ba za ta tsaya yana gaggaya mata magana ba tare da ta bashi amsa daidai da abin da ya faɗa mata ba, ko ma fiye, domin wani mugun haushinsa take ji da ta rasa lokacin da hakan ta kasance. Well, you are right, da alama kin san abubuwa da yawa a kaina, kin ga kenan bani da buƙatar sake tunatar da ke waye ni. Exactly, na sani. Wannan da ke tsaye a gabana shine dai wannan tantirin ɗan kasuwan da baya iya samun sukuni har sai ya durƙusar da sauran 'yan kasuwa kamar sa. Ba a iya nan ba, ɓoye fuskarsa yake saboda ya san shi ɗin mutumin banza ne da baya iya taimakawa sai dai lalatawa. Sai dai ka sani bayan giwa sai barbaje, kuma nan da ka zo komai kwakwakonka haka za ka haƙura ka ƙyale, domin Isha ta wuce tunanin duk wani tantiri. Tun ba yanzu ba yana son challenging irin haka, shi yasa zai biye mata ya ga iya gudun ruwanta. Duk da yarinyar ta bashi mamaki, domin yanayin innocent face nata idan ka kalla ba za ka yi tunanin za ta iya faɗin waɗannan kalamai ba. Sai dai ko ba komai ta burge shi don ta nuna masa ita ma jaruma ce. Sai dai zai tabbatar mata da kalamansa ya kuma nuna mata da Samir Utuman Kampalas take challenging. Biye mata yayi suka ci gaba da yaɓa wa juna baƙaƙen magana son ran kowannensu, domin Isha ji ta yi ciwon kan nata ya tafi nasa wurin daban. Well, kamar yadda na faɗa ne, ki zuba idanu ki sha kallo. Ya faɗa a ƙarshe tare da juyawa cikin takunsa na izza zai bar room ɗin. Baka ji ba! Ta faɗa da ɗan ƙarfi lokacin da ya kusa ƙofa. Dakatawa ya yi sai dai bai juyo ba. Hausawa suka ce abin wani da wuya, nemi naka, kuma sannan birnin kura ba a sa kare dillanci. A nan ni ce kurar, ka tuna da hakan. Ta faɗa tana yi masa nuni da kanta. Juyowa yana fuskantar ta karo na farko da ya saki wani malalacin murmushi kafin ya furta, maraya baya shakkar mutuwar uwani. Ki jira ki gani, zan tabbatar miki da hakan. Sannan idan ke ce kura, ki sani zaki nake uban gayya, akwai ban tsoro, ki riƙe wannan. Har a naɗe ƙasa ungulu ba ta rama gayyar zabuwa. Yana gama faɗar hakan ba tare da ya bari ta lalubo abin faɗa ba, ya yi ficewarsa daga room ɗin. Yayin da Isha ta yi tsaye tana bin bayansa da wani irin mugun kallo kamar idanunta za su zazzago. Sai bayan fitarsa kuma ta ji ciwon kan nata ya dawo, komawa ta yi ta zauna tana faman sauƙe ajiyar zuciya. Kafin ta miƙe tare da ƙarisawa ta buɗe firij.
Ta ɗauko bottle na ruwa, ta buɗe murfin ta hau sha. Sai da ta samu nutsuwa sannan ta koma ta zauna tana dafe kanta. Kusan minti 5 tana a haka kafin ta ji an buɗe ƙofar an nufo ciki. Takun tafiyar ya sanar da ita ko wace ce. Saboda haka ba tare da ta ɗago ta dube ta ba, ta furta, "Jamila Awwal Nasib, bana buƙatar wani takura a halin yanzu, please." Cikin girmamawa Jamila ta furta, "Sorry ma'am, dama baƙuwa kika yi, shi yasa na zo na sanar da ke, kuma mai muhimmanci ce sosai. Bana cikin yanayin da zan iya ganawa da kowa, ki sallame ta kawai," Isha ta faɗa. Jamila bata sake furta komai ba ta fita, sai dai tana mamakin abin da ya faru lokacin da Samir Utman Kampalas ya shiga room ɗin, har fitowarsa bayan wani lokaci da kuma barin kamfanin da motocinsa suka yi. Isha tana nan a inda take, ta sake jin alamar an shigo room ɗin ba tare kuma da sallama ba. Saɓanin Jamila da ta saba, muddin za ta shiga da sallama take shiga, sai dai bata yi tunanin ba Jamilan ba ce, saboda ta ga bata daɗe da fita ba. "Jamila, wai me na faɗa miki ne? A bar ni na hud." Kasa ƙarasa maganar ta yi cike da wani irin zallar mamaki, ta ware manyan idanunta, tana duban wacce take tsaye gabanta, tana sakar mata wani kyakkyawan murmushi. Ba shiri Isha ta miƙe tsaye, baki na rawa ta furta, "Bi bi bestie? Bestie mita?" Ta sake ambatar sunan a karo na biyu cike da mamaki sosai ɗin dai. Ɗan murmushi mai faɗi Iman Sofiyan Turaki ta yi, tana ƙarasa shigowa cikin ofis ɗin tare da furta, "Yeah, ni ce dai ɗin, ba wata ba, bestie mita." Ɗan gumtse bakinta Isha ta yi tare da furta, "Kuma shine ko ki faɗa min zaki zo? Hala ma saukar yaushe, yaushe kuma a gari?" Zama ta yi kan rug tana mai furta, "Da farko dai bara na fara bawa kaina mazauni, tun da yau bestie bata bawa bestinta wurin zama ba." Ta yi maganar tana zare eyeglass ɗin da ke manne a idonta. Hararanta ta yi bayan ta janye ta a jikinta, tana mai furta, "Ai fushi na yi, sauka babu notice haka, but kawai sai dai na ganki kwatsam." Komawa zaune ta yi kan sofar ofis ɗin bayan ta direwa bestin nata juice da madara masu sanyi. Shigowan kira wayanta ya sanya ta miƙewa tana nufar windon ofis nata, wayar manne da kunnenta, da dukkan alamu wayar mai muhimmanci ce. System ɗin da ke gaban tebul na Isha ta janyo zuwa gabanta tana cire password ɗin kai. Wani kalan zaro ido Iman Safiyan ta yi ganin abin da ta fara cin karo da shi. Don haka ta juyar da kallonta zuwa kan Isha da ke wayar ta hankali kwance. "Bestie, kin san kuwa girman kasadar da kike tare da shi da har kike ajiye hotunan nashi a wayanki? Kin san kuwa girman hatsabibanci irin na Samir Utuman Kampalas kuwa, bestie?" Cak mama da ke ma Isha magana ta dakata, sakamakon sunan da ta jiya wani irin dakan tsakiyar kirjinta yana gilma ta kana ya wuce. Tana miƙewa daga zaunen da take, duk da cewar bata da tabbacin ko mai sunan ne. Ita kanta Ishan da ta zuba wa Iman Safiyan ido, ita ma kusan daskarewa ta yi tana kafe Iman ɗin da ido. Jin ko sunan waye ta ambata mata, a can cikin zuciyarta take ayyana cewar dama bata yi remove email nashi da komai ba, har Fadilan ta samu damar kalla. "Are you okay kuwa, sweetie? An kina ji ma kuwa?" Maganar da mamma ta mata ya sanya ta dawowa daga duniyar tunanin da ta lula, tana ƙarasa dawowa daidai ɗinta har tana sakin ajiyar zuciya. "Don't worry, my best wishes, mamma. Lubna Sufyan ke min magana." Wani garon numfashi ta sauke tana komawa zaune, ba wai dan abin da ya gitta zuciyar nata ya lafa ba ne. Tare da mata sallama tana cewa idan ta dawo gida sa ƙarasa maganar da suke, kan maganar ganin babban likitan da aka bata tabbacin tabbas yana a cikin garin Abuja, bai kai ga barin ƙasar ba. A natse ta koma tana zama kan kujerar da ta tashi, tana sarƙe hannayenta biyu, tana kallon cikin tsakiyar idanun Lubna Sufyan ɗin. "Oya, tell me, bestie, ina kika san wannan Mr. Arrogant ɗin?" Kai tsaye ta jefa mata wannan tambayar tana juyar mata da system zuwa gabanta. Juice ɗin da ke hannunta ta ɗan yi sipping tare da sanya left hand nata tana ɗan share zufa, duk da kuwa kasancewar akwai AC a ofis ɗin. Gyara zamanta ta yi tana jan wani mayan numfashi zuwa cikin cikinta tare da soma faɗin, "Ko da yake ba abin mamaki ba ne idan kin ce baki san ko waye Samir Utuman Kampalas ba ko a hoto. So amma na yi mamakin da ko sunan shi da ya gama karaɗe duniyar a ce baki sani ba. The Great Billionaire kenan, kana monster a duk abin da ya sa gaba. Ƙwarai mutum ne hatsabibi ba na wasa ba a fannin kasuwancinsa. Sai dai ba wai hatsabibanci irin wanda kowa ke zata ba. Wasu mutane ne daban suka bashi wannan sunan, ba wai don hakan yake ba. Hasali ma shi mutum ne mai irin tausayin talakawa, domin kuwa Allah ya bashi wata irin zuciya ta rashin son ganin wani na rayuwa irin ta kaskanci. Yakan sadaukar da farin cikinsa domin al'umma, sai dai baya bari suna ko hotunan shi su bayyana kan wannan abin da ya yi ɗin. Kuma ko me ya aikata na alkhairi baya son a san shi ne ya yi. Ba kamar wasu daga cikin ɗaiɗaikun mutanenmu da idan sun yi wani abu na kirki suke posting da kansu cewar sun yi abu kaza, sun yi abu kaza ba. Domin shi ya aikata ababen alkhairi mutane su juyar da shi zuwa akasin hakan.
Sai dai sam hakan baya taɓa damunsa, saboda shi da kansa da aka taɓa fira da shi sau ɗaya tak a wata mujallar Gani da Ido, ya ce, "To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai karkare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.